Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau musibti, yau samdi ci, 3 ga wata na Shawwal, wata na 10 na Musulunci, hijira 1447, ya yi daidai da 21 samedi ga wata na 3 Mars, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, al'ummar garin Tawa da kewaye, muna maku godiya dangane da iri yanda muka yi kira domin zanga-zanga ta lumana don a gabatar da déclaration da tunatar da al'ummar duniya da Union abin nan Européenne cewa tabbaci haƙiƙan ba ma tare da su, ba ma goyon bayan abin da suke guri ga ƙasar Nijar da shugabanninmu. Kuma za mu yi tsaye-tsayin daka domin ba da goyon baya da ƙarfin gwiwa ga shugabanninmu, kuma za mu yi tsaye-tsayin daka domin kare martaba da mutuncin ƙasar Nijar. Ba gudu ba ja da baya, sai dai a kashe tsohuwa bisa akushin dodawa. Sakamakon wannan muke miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Amadu, da kuma ainihin wato mai martaba sarkin garin Tawa Alhaji Ado Musa Galabi, da mai martaba sarkin Fulanin garin Tawa, da kuma préfet na garin Tawa, da kuma AD AD na garin Tawa, da kuma FDS, jami'an tsaronmu masu albarka gaba ɗaya, polisai, jandarmomi, sozawa, gardodi, eaux et forêts, douaniers, da 'yan société civile, 'yan farar fulla da suka shirya wannan déclaration, da ainihin wato al'umma population na garin Tawa, al'ummar garin Tawa gaba ɗaya wanda suka ba da goyon baya muka yi wannan zagaye tun daga Tribune muka bi hanyar Grand Marché ta garin Tawa, aka take ta ainihin wato aka biya gidan gawa, aka haye tudu na artisanat, aka hita gouvernorat, aka zo aka iske magabata a can. To alhamdulillah, muna godiya, taro ya yi kyau. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan abin alfahari ne ga al'ummar garin Tawa, ganin yadda kuka ba da goyon baya, kuka nuna jajircewa da nuna soyayya ga waɗannan jagorori masu albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP a ƙololuwa mai girma mai daraja Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, da dukkan mambobin da suke kama musu a cikin wannan gwamnati mai albarka. Da sunana Hassan Kadiri, Conseiller consultatif de refondation, da 'yan uwana conseillers na jihar garin Tawa gaba ɗai, muke miƙa babbar godiyanmu ga dukkan al'umma musulmi 'yan garin Tawa da kewaye da suka halarta a wannan taro na déclaration. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma wannan shine ke nuna kishin ƙasa, wannan shine ke nuna kuna jin daɗin jagorancin da ake muku, kuma wannan shine abin da zai ba maƙiya wato takaici su ji ciwo na gurin da suke yi, Allah ba zai cika musu ba. Duk da haka, kar da ku yi ƙasa a gwiwa wajen yin addu'o'i, a ci gaba dai da yin addu'o'in nan, a ci gaba da alƙunutu a cikin gidaddaji, a cikin masallacin ne, mata da yara, a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zama mana da kwanciyar hankali da zaman lahiya a ƙasar mu ta Nijar. Allah ya tsare mana shugabanninmu, mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani da shi da dukkan wanda suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka. Allah ya tsare mana jami'an tsaron mu FDS. Allah kuma ya ci gaba da ba su nasara akan maƙiya. Duk inda suka tunkari maƙiya, Allah ya taimake su. Duk inda maƙiya suka tunkaro su, Allah ya tona wa maƙiya asiri, Allah ya ƙasƙantar da su, Allah ya ba da nasara a fatattake su duk inda suka bullo a ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram.
Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Famille, famille, partagez-moi cette vidéo, famille. Wannan na dai san kun san shi. Na biyu, wannan bidiyon ba ta kowa bace ba illa ta ministre de la jeunesse, da cewa minista na matasa. Excellence Monsieur le ministre. Wanga ɗaya daga cikin matasanka ne na Niger, wanda biyo bayan kowa ga abin da ya faru a ƙasar Libya, dukkan mu muna kuskure. 'Yan adam muke. Gashi yau iya ƙasar mu Niger, iya gida. A can baya mutum ne mai yin tsaye da kanshi, iya neman kanshi abin da zai koran ma wato bakin shi kuda. Iya aiki akan shagon shi, iya sana'ar shi. Wannan abin da ya taso an zo da shi gida, alhamdulillah, masha Allah, gida gida ce. Excellence Monsieur le ministre, wanga matashi yanzu zamane yake bai komi. Can baya kuma ya saba da yi ma kanshi tsaye da riƙe kanshi. Wani tunani ya zo min cewa shin Monsieur le ministre, don mi ba a yi unhwani da waga dama da ta samu ba, musamman a cikin wanga lokacin da muke ciki, wanda muna buƙatar kowane ɗan ƙasa ya zabur ya gane tahiyyar mu, musamman matasa? Wanga matashin Allah ya ba shi dubunnan matasa masu shuraren shi wanda ke tare da shi. Na magana ta ita ce, pourquoi ne pas l'utiliser dans le domaine de la communication? Dan mi ba a sa shi ba inda zai ma wata gwamnati ƙoƙari ko al'umma ƙoƙari dangance da magana ta sadarwa, ta isar da saƙo? Excellence Monsieur le ministre, muna da abubuwa dama da muke buƙatar matasanmu su fahimce su, su gane su, musamman wurin gina ƙasa. A matsayin shi na matashi wanda ke tare da matasa masu shuraren shi, shin dan mi ba a jawo shi ba a jiki, a duba wani unhwani ya kamata yi ma gwamnati wurin isar da saƙo da sauransu, inda shi ma zai samu ya yi tsaye da ƙahuwan shi, riƙe kanshi? Excellence Monsieur le ministre, matasa na alfahari da kai, matasa na ji da kai. Da haka muke ga cewa dama ce ta samu a matsayinka na minista na matasa. To a matsayinka na minista na matasa, to ga dama ta samu, ɗaya daga cikin matasanka na nan kuma a shirye yake shi ma don ya ba da gudunmuwar shi da ƙoƙarin shi dangance da wagga tahiya ta refondation. Shin wani irin unhwani ya kamata a ce ya ma wagga tahiya shi ma, a matsayin shi mai matasa wanda ake shurare, matasa ire-iren shi, warin shi wanda ya kamata su fahimci tahiya, wace gudunmuwa za su badowa ta hanyar shi ya samu ya tsaye da kanshi, riƙe kanshi? Excellence Monsieur le ministre, shawara ce ta ɗaya daga cikin matasanka kuma da cewa ni a matsayinka na jagoranmu, ministanmu, a matsayinmu na matasa wanda muke ga cewa haske ne kai, haske ne a cikin wagga tahiya, muna roƙon wani alfurma a kula da wanga matashi. Insha Allahu ta'ala zai ba da gudunmuwa wurin sensibilisation da ire-iren su. La famille, partagez-moi cette vidéo. Mai magana Peace Ambassador.